Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan marici. A Najeriya za ku ji cewa ƙungiyar likitoci wadda ta kumshi mafi yawan ma'aikatan lafiya a manyan asibitocin Najeriya ta ƙudiri aniyar tsunduma yajin aiki. Burkina Faso kuma, inda hukumar soji da ke mulkin wannan ƙasar suka sanar da cewa yanzu kam takardar izini shiga, wato visa kenan, sun kawo ƙarshen wannan takarda ga 'yan Afirka. Za ku ji kuma cewa shugaban Amurka Donald Trump a yau Asabar yana mai cewa a shirye yake ya sanya wa Rasha takunkumi muddin ƙasashe ko ƙawayen ƙungiyar tsaro ta NATO suka amince da dakatar da sayan man na Rasha. Ga kuma labaran yadda muka sami su musumar tarayyar Najeriya, inda ƙungiya ta NARD kenan, wacce ta kumshi mafi yawan ma'aikatan lafiya a manyan asibitocin ƙasar, ta ƙudura aniyar tsundumar yaji aiki sai babu ta gani sabili da gazawar gwamnati wajen cika wasu daga cikin alkawuran da ta ɗau. An tabbatar da yajin aiki ne a wata sanarwa mai taken sanarwar yajin aiki mai ɗauke da sa hannun babban sakataren wannan ƙungiya Oluwashola Odunbaku. Likitoci dai sun bayar da wa'adi na sa'o'i 24 ga gwamnatin tarayya a ranar Larabar ta gabata domin ta magance matsaloli da take fuskanta biyo bayan cikar wa'adin kwanaki 10 na farko. Muna dai Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayyana cewa Adamu Aliyu, dan majalisar dokokin jihar Filato, ana neman sa ne bisa zargin damfarar wani dan kasuwa na kuɗi akalla naira miliyan 73,600 ta hanyar yin amfani da kwangilar bogi ta asusun ajiyar manyan makarantu. Mai shari'a Emeka Nwite ne na babbar kotun ya bayar da wannan umarni a jiya Juma'a biyo bayan buƙatar da kotun ta gabatar. Masu binciken ɓangaren da ya shafi cin hanci da rashawa sun zargi dan majalisar da cewa ya yi watsi da gayyatar da aka yi masa na amsa ko kuma musanta zargin da ake masa, kamar yadda wata jarida da ake buga a Najeriya ta gani a kotu. Ta ce karar ta samo asali ne daga wata karar da wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Jidda ya shigar zuwa wannan kotu. A Burkina Faso, kamar yadda aka ji a kan labaran duniya, hukumar sojan ƙasar sun bayyana cewa yanzu kyauta wannan takarda ko kuma izinin shiga ƙasar kenan, wato visa, ga duk 'yan ƙasashen Afirka. Wannan wata shawara ce da gwamnati ta yanke yayin taron majalisar ministoci da ya gabata. Sharaɗi ɗaya tilo ga 'yan Afirka da ke son zuwa ƙasar ta Burkina Faso shine su cike takardu ta yanar gizo da kuma amincewa da takardar izinin shiga ƙasar. Da wannan mataki, Burkina Faso na niyyar tabbatar da burinta na ƙarfafa danƙon zumunci da ke tsakanin al'ummar Afirka, in ji ministan tsaro.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Ma'aikatar harkokin wajen Togo ta gayyaci jakadan tarayyar Turai a Lome da ke babban birnin ƙasar a jiya Juma'a, biyo bayan katsalandan na majalisar tarayyar Turai ta yi tare da amincewa da wani kudiri na neman a saki wani ɗan ƙasar mai ruwa biyu, wato ɗan asalin Ireland da Togo da ake tsare da shi. Abdulaziz Goma yana ɗaya daga cikin mutane 14 da kotun Lome ta yankewa hukuncin ɗaurin shekaru 10 a watan Fabrairu bisa samun sa da laifin haɗa baki da kuma barazana ga tsaron cikin gida tare da wasu gungun masu aikata laifuka, wanda ake zargi da shiga zanga-zangar 'yan adawa a watan Disamba shekarar 2018 da hukumar suka haramta. Wata majiyar kiwon lafiya ta sanar da cewa an yi ruwan bama-bamai biyo bayan farmaki da dakarun sa kai na Sudan suka kai birnin El Fasher da ke kewayen yankin Darfur kenan, inda aka bayyana mutuwar fararen hula 13 a ranakun Alhamis da kuma jiya Juma'a, ciki har da ƙananan yara huɗu. Majiyar asibitin ta El Fasher ta sanar da cewa an kai harin ne na kwanaki 2 a wasu unguwanni da suka hada da Al-Nasir da kuma tsakiyar kasuwar birnin. A cikin makonnin nan dai dakarun sa kai na RSF waɗanda ke yaƙi da sojojin gwamnati tun daga watan Afrilun 2023 sun ƙara kai kaimi wajen ƙwace birnin na El Fasher, babban birnin ƙarshe da ke yankin na Darfur. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman kan kare hakokin bil'adama ya buƙaci mahukuntan ƙasar Mauritaniya a jiya Juma'a da su yi ƙoƙarin ganin sun kawo gyara da kuma daidaito, musamman ɓangaren da ya shafi al'amuran ƙasar da ƙasar a ɓangaren ƙa'idojin kare hakokin bil'adama kamar yadda yake tsakanin ƙasa da ƙasa dangane da baƙin haure, bayan wata ziyara da suka kai a ƙasar ta Mauritaniya. Shugaban Amurka Donald Trump a yau Asabar yana mai cewa a shirye yake sanya wa Rasha takunkumi, amma sharaɗin cewa dukkan ƙawayen ƙungiyar tsaro ta NATO sun amince da dakatar da sayan man na Rasha gaba ɗaya tare da aiwatar da nasu takunkumi.
Shugaban na Amurka na faɗar haka ne a wani saƙo da ya wallafa a dandalinsa kamar yadda ya saba. A yau Asabar ne ƙasar China ta gabatar da wani shiri na daidaita bunƙasuwar ɓangaren ƙera motoci a cikin shekaru 2 masu zuwa, a daidai lokacin da ake fama da yaƙin farashin tsakanin masana'antu da kuma matsalolin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare. Shirin ya yi hasashen raguwar ci gaban tallace-tallacen ababen hawa da ake fara ko aka fara da su kenan tun farkon wannan shekara, tare da burin cimma ƙarin kashi 3% idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, don jimillar kusan motocin miliyan 32 da kusan 300,000 da ake sayar.